Assalamu alaikum jama'a, sunana Halima Ibrahim Dimis. Ni ce shugaban sashen shirye-shirye na gidan talabijin mallakar jihar Bauchi. Ni kuma ina gwagwarmaya ne wajen rajin kare haƙƙin karatun ilimi 'ya'ya mata da kuma ganin mun tabbatar mun jaddada cewa ilimin 'ya'ya mata yana da muhimmanci. Ina kira ga iyaye su bar 'ya'yansu mata su yi makaranta. In an sa su, a bar su su zauna a makarantar su ƙarasa makarantar. Domin ko Bahaushe yakan ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Ku sani cewa in ka ilmantar da 'ya mace, ka ilmantar da al'umma. Idan ka ilmantar da ɗa namiji kuwa, ka ilmantar da mutum ne guda ɗaya. Saboda haka ilimi shine ginshiƙin zaman lafiya, ilimi shine gishirin rayuwa. Don haka ba za ka yi tafi da hannu ɗaya ba. 'Ya'ya mace ita ma tana da haƙƙi a bata ilimi. Na biyu kuma, ina kira ga iyaye su sa ido akan yaransu saboda wannan masifa da annoba da muka samu kanmu a ciki wajen yanayi na fyaɗe. Don Allah a faɗa, a tuntuɓa, a gaya wa duk wanda suke da madafan iko idan an yi fyaɗe, saboda a samu yadda za a yi a daƙile a kuma hukunta waɗanda suka yi. A yi ƙoƙari mu kasance iyaye na gari, mu tuna fa Allah yaran nan kiwon su ya bamu, kuma ranar gobe za a tambaye mu akan kiwon da aka bamu. Ku kasance tare da BATV. Ja gaba, saura na biyu. Na gode.